Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa subscribers namu na wannan channel Bin Usman TV fatan alheri. A bisa al'adarmu a wannan channel Bin Usman TV, ba mu taɓa neman kwabon kowa ba a wannan channel, ba mu taɓa neman a biya mu da wani lada bisa wani al'amari ba, wanda kuma ba ma fatan aikata hakan ko a nan gaba. Bugu da ƙari, wannan channel mun gini ne akan gujewa duk abin da zai je ya dawo akan wani al'amari na rashin tabbas. A bisa tsari, ba ma zuwa da abubuwan da suka shafi investment wani mutum zai zuba kuɗinsa ya yi asara daga baya, kamar Ponzi scheme, pyramid schemes da sauransu. Shi kansa cryptocurrency ɗin mu mai da hankali ne kaɗai kan mu koyar da iliminsa kaɗai, ba wai mu ce ku je ku sayi coin mai suna kaza da kaza ba, ko da ku akwai yaƙini a kansa, saboda babu wanda yake da sanin gaibu na abin da zai faru a gobe, sai dai kawai mu yi kyakkyawan fata da kuma zato. Dukkanin wani abu da zai janyo mana da na sani na 'yan uwa su zo su yi kuka da mu, muna ƙoƙarin guje masa don tsira da kai. Kwanakin baya, lokacin da aka yi MTFE, Catly, Alpha da sauransu, an samu mutane da dama waɗanda suka buƙaci mu bidiyo a kansu, amma muka ƙi, ba wai don ba mu jibinci wasunsu ba, a'a. Akwai wanda muna kyautata zaton manya ne a tafiyar MTFE ko kuma suna da ruwa da tsaki a cikinta, Allahu a'alam. Sun yi mana magana ta Gmail da WhatsApp akan mai magana a kansa a lokacin, amma shi ma dai muka yi watsi da buƙatar su, ba wai don ba ma son kuɗi ba, ko kuma mun girme su, ko kuma ba wai don ba ma son tagomashin da ke cikin referrals ba, a'a, kaɗai dai ana gujewa ire-iren waɗannan ne domin kar ta sanadin mu haifar da zubar hawaye daga idanuwan waɗanda suka miƙa yardarsu da aminci a kanmu. Na san zai tambaya ko mene dalilinmu na zuwa da wannan batutuwan? Amsa. An samu wasu mazambata 'yan basa da impersonators suna amfani da wannan sunan wannan channel Bin Usman TV, suna fakewa da cewa mutum zai iya investing na kuɗi ya samu ninkin baninki na tagomashin abin da ya sanya da sauran makamantansu. Akwai wasu 'yan uwa da suka gabatar da issue ɗin gare mu, suke tunatar da mu akan haka. Wanda ya sanya muka shirya zuwa da wannan bidiyo domin mu sanar da cewa ba da sanin mu ba wannan abu ke faruwa. Kaɗai ma ɗaya sunan channel ɗin na Telegram ɗin ba mu san da ita ba, sai da wani bawan Allah ya mana magana ta WhatsApp domin ƙoƙarin nusarwa akan haka. Duk mai neman official handles namu na Twitter ne ko na Telegram ko na TikTok ko na Facebook, kai tsaye ku tafi ɓangaren YouTube description, a nan ne kaɗai za ku ga jeren handles namu na gaskiya. Saƙon godiya sosai mara misaltawa ga waɗanda suka tunatar da mu wannan lamari. Allah saka da alkhairi kuma ya bar zumunci. Sannan koyaushe don Allah, idan wasu suka ƙara cin karo da ire-iren waɗannan, to a sanar da mu don Allah, duba da al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. A ƙarshe, 'yan uwa suna ta roƙon akan cewa mu ba su signal na irin coins ɗin da za su saya na holding domin tunkarar bull run. Amma gaskiya muna bijirewa buƙatar su domin tsoron abin da zai je ya dawo. Domin baiwa mutum shawara ya sanya kuɗinsa ya sayi coin yana da hatsari mai girman gaske. Duk kuwa kyautata zato da za a yi akan wani project, to babu tabbas zai ba da nasara ɗin. Duba da Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru a gobe, shi ɗan adam hasashe ne nashi kaɗai. Sannan kuma ba da signal irin wannan, bana tunanin karanmu ya kai tsaikon da za mu iya ba da shi ta kai tsaye. Sai dai kuma daga bisani an sake nazari akan lamarin, domin mun fahimci akwai waɗanda sam ba su da wanda za su yi musu manuniya akan haka. Ma'ana za su ba su signal akan jibintar wani project. Shin wani coin za su siya ɗin domin holding da sauransu? Ba su da shi kuma ba su san inda za su samu wannan damar ba. Mun so cewa a darasinmu na Crypto at Hausa har mu zo kan gabar da 'yan uwa da kansu in suka fahimci yadda lamarin yake za su iya zuwa su binciko project mai kyau da kankin kansu, sannan su je su shige shi da raɗin kansu maimakon sai mun sanar da su ko kuma wasu sun sanar da su. Sai dai kuma kash, matuƙar har za mu jira sai mun kai wannan gabar a darasin namu, to za ta kai mu a lokacin da kuma waɗannan coin ɗin sun yi tsadar da siyansu zai zama ba kowa ne zai iya yi ba. Duba da cewa mun samu tsaiko na zuwa da darasin namu a watannin 2 baya da suka gabata, ya kamata a ce mun kai ga wannan gabar tun a yanzu. Gwara ya zama tun a lokacin da farashin nasu bai fi ƙarfinmu ba. Duk da cewa yanzu ma a haka akwai ire-iren waɗannan da farashin su ya fara tashi sosai, amma ba damuwa, har yanzu akwai sauran damar siyan su, musamman da 'yan kwanakin nan kasuwa take correction.
Farashin nasu yake ɗan sauka. Sai dai ba a YouTube za mu sanar da ku wannan batun ba, ko dai a Telegram channel namu ko kuma a Twitter. Game da batun da muka tattauna a kansa, duk da yake da wata magana ko shawara, don Allah kar ku ƙi sanar da mu a comment section na wannan bidiyo, musamman abubuwan da suka shafi abin da muka tattauna ɗin. Ko kana da wata shawara ne ko kuma suka akan wani abu wanda kasance wanda bai dace ba, to muna sauraro. Ku taimaka ku rubuta a comment section na wannan bidiyo. A ƙarshe na neman alfarmar duk inda kuka ci karo da ire-iren waɗanda suke basaja da wannan channel Bin Usman TV, suna ƙoƙarin cutar da mutane, da Allah kar ku yi wata wata, ku yi sanya, ku tabbatar kun sanar da mu don Allah. Kar ku manta, fatan da duka shine 'yan uwa mu gudu tare mu tsira tare.